Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ne ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Sun cika riga mai zama babban kobo.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200, ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
Salamu alaikum. Sorry, sir.
Da Allah ya shige ka. Wani ne iskanci ne wannan? Ni da gidana? Ki samu kulli ki kulle ni sai sanda kika ga dama sannan zan shiga?
Sorry, sir.
What do you mean by that? Ke wato har yanzu ba za ki tuba ba ko? Duk da abin da kika yi na kama ki da laifi kina zaune a cikin gidana, biki daina halinki ba.
Sorry, sir.
Ina kika je?
Sadawa na je ne in samo kuɗin da zan biya ka abubuwan da na ɓata maka.
Ah, kin tafi ki je ki sake wanko wani garan ko?
A'a.
To me ke nufi ba haka ba? Ke wato ba za ki hankali ba. Kina cikin tarko ana jiran ki ki biya kuɗaɗe da kika yi damfara. Amma kin ci gaba da fita, wato saboda a tsammanin ki ba zan dawo gida da wuri ba. Sai kika samu kulle kika kulle ni ko tunani ke biki ba.
Sorry, sir.
Dala kika ki ƙara ce masa sorry kin ji ko?
Wallahi sir, na daina.
Ni dai magana nake, kuɗi na dole a biya kuɗi na. Shi sa na baki a cikin gidan, laifi na ne da na fita na bakki ban kulle ki ba.
Sorry, sir.
Dala saurara, buɗe min ƙofa. Buɗe min ƙofa da Allah shiga gidana ne.
Salamu alaikum.
Ke? Ya haka? Ban gane ba. Me ya zaki riƙa shigo min ɗaki ne ke kai tsaye? Wai ke abin naki ƙara gaba kuma yake yi? Me kika zo yi min?
Yallaɓai, na zo in tambaye ka ne me za a dafa maka.
Ke, bari in gaya miki. Wannan duk wani kisisi na da wasu abubuwa da yake wurin yi duk ba za su hana ki fita daga gidan nan ba, dole in kore ki sai kin tafi. Ina sanar na barki kwanakin ki guda uku nan babu ko ɗaya da zan rage miki. Akwai dalilin da yasa kika ga hakkin kawo wannan lokacin, amma fa ba hakan yana nufin fa kina da dama da zaki shigo min ɗaki sanda kika ga dama ba. Ki kiyaye.
Wallahi kwata-kwata fushi bai dace da kai ba. Kai fa mutumin kirki ne. Kai fa mutum ne mai taimako, mai adalci, mai gaskiya. To ta ya fushi zai zauna a fuskar ka? Ka yi haƙuri ka ɗan saki ranka yanzu ka faɗa min me zan je in dafa maka. Ka ga dare yana yi.
Wai ki, in tambaye ki, wa ya koya miki da waɗannan tsare-tsaren maganganun na yau dara?
To ai kai ka san abin da na faɗa gaskiya ne.
Idan gaskiya ne, ke mai gaskiya ce ke? Ke kina da gaskiya?
Yallaɓai, ni ma yanzu na zama mai gaskiya. Duk wannan abubuwan ƙarya duk na sauke shi na daina, kuma insha Allah ba zan sake yi ba.
Kin ga, da gaske ki da rashin ta, abin da nake so da ke kawai fita. Ki fita daga ɗakin nan.
Yallaɓai, ka yi haƙuri ka faɗa min. Dan Muhammadu Rasulullahi wasallam, ka faɗa min me zan dafa maka.
Sallallahu alaihi Shikenan jiki, ki dafa min taliya.
To shikenan sa. Yawwa, doguwa ko kuma mai murɗaɗɗiya?
Me haka yake nufi? Doguwa ko murɗaɗɗiya? Me ban gane ba. What do you mean by that? Me kike nufi da haka?
To yallaɓai, na sani ko ka fi son makaroni mai ɗan murɗa wannan ko kuma taliya doguwa?
Ki dafa duk da kika samu.
To shikenan sa. Yawwa sa, da miya ko kuma jalof?
To, in dafa ma shinkafa da wake.
Ko me zaki ki je ki dan Allah, duk abin da kika dama ki je ki dafa.
To na gode, yalla. Sorry, sir. Sorry, sir.
Kai. Wannan yarinya fa tana da matsala fa. Kawai kin ban komai kai da an ba rufe ƙofa ta ne yarinyar nan ta dinga shigowa kenan. Kaga.
Salamu alaikum.
Me kuma kika sake dama?
Yallaɓai, me zan kawo maka ne kaɗan sha kafin gama abinci?
Magana me muka yi da ke a ɗaki? Za ki je ki girki. Me kuma kika ɗaki sake magana? Me kuma za ki kuma tambaya ta? Kin yi min tambayoyi kala kala, na ce na baki dama ki je ki da abin da kika dama. Me yasa kika sake damun kuwa?
A yallaɓai, kanka ga ban gama girkin da wuri ba ne. Wallahi waken na fara zubawa. Ka san sai ya dafu ɗugum sannan sai a zuba shinkafa. To shi yasa na ga zai ɗau lokacin ci, to ko na ban sai in kawo maka ka sha kafin in gama.
Cewa ne da kike koya min yadda ake dafa wake da shinkafa ko koya? Ni fa ba buƙata ta in koyi yadda ake dafa wake da shinkafa ba. Ni aiki na da shi in ci. To kuma me na kuma ki zo ki riƙa gaya min wani ziwa ne lugu sai waye su kasi lugu din ma mana. Ni ba fa ni nace ina da buƙata ba, dama kike ce zaki.
Haka ne yallaɓai, amma ko shayi bari in kawo maka saboda na san fa kana son shayi sosai. Ai ko na ranar nan ma ya daɗi, kawai dai shiru kai ne.
Karima, je ki kawo, zan sha.
Ki saba gode. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu yallaɓai.
Yawwa.
To na ga baka ci abincin ba.
Kamar ya ban ci ba.
Baka cinye duka ba.
To dole sai na cinye, amma dai na ci ko?
Ce yallaɓai, ko bai yi daɗi ba ne.
Na dai ci ko? Ɗauki ki tafi da shi.
To na gode, Allah saka da alkhairi. Yallaɓai, kana son shayi. Na san shayin ya yi daɗi. Allah ya baka haƙuri, ɗau shayin ka ka sha. Gobe ma Allah kan zan dafa maka wanda ya fi wannan daɗi. Hello? Haba Hajiya Sa'a, ya zaki min haka? Ni ta kiran ki da layina ba za ki ɗauka ba sai da na canja wani layi na kira ki sannan ki ɗauka? Haba, ni za a yi wa haka? Gaskiya ban ji daɗi ba. Amma zan samu na zo duk yadda za a yi zan samu na shigo. Haba, bai kamata ba, gaskiya ban ji daɗi ba. Ai dole ma na zo. Sa? Sa? Sa?
Yallaɓai, har yanzu ka ƙi yarda da ni.
Ta ya zan yadda da ke bayan a matsayin maƙaryaciya na san ki kuma baki daina ƙarya ba? Amma a wannan karan na yadda cewa ke ma yaudarar ki aka yi. Amma baki gane abin da kika yi ne ke ma yanzu ake miki ta wata sigar. Da haka ni ba zan ji tausayin ki ba. Kuma kar ki ɗauka wannan abin zai sa na yafe miki kuɗaɗen da nake binki bashi na ɓarna da kika min. Dan ke biki cancanci a yi miki afuwa ba.
Sa wallahi na canja. Wallahi na daina, ba zan sake ba insha Allah.
Ni ban yadda ba. Ban yadda ba. Ke kika san kin daina ko baki daina ba oho. Ni dai abin da na sani kawai shine abin da kika min kuɗi na sai kin biya ni kuɗi na. Yawwa. Shawara ɗaya zan baki. Kina da dama ki fita ki je ki nemi aiki a waje da za a riƙa biyan ki albashi. Ki riƙa kawowa kina biya na kuɗin da nake binki. Na yadda zan baki ki ci gaba da kwana a cikin gidana. Ki kwanta a guri mai kyau, ki ga haske, ki sha AC, ki shiga ban ɗaki ki wanka a inda kike so. Kuma ga abinci nan ba zan hana ki ci abinci ba. Kuma sauran aikace-aikacen gida, ki gyara min gida, ki min girki, ki dukkanin abin da ya kamata 'yar aiki ta yi. Free, amma ba zan sake biyan ki albashin aiki da kike ma a cikin gidan nan ba.
Yallaɓai, ban san ina zan je in samu aikin da zan dinga biyan ka ba. Sannan kuma yallaɓai, ka san ni ƴa mace ce. Ina zan samu kuɗin da zan dinga ɗan gyaran jiki da ɗan suturu ɗin nan? Sa ka yi haƙuri.
Me rana da kwalliyar ki? Da ki kwalliya da karki? Oho, rayuwar da kika zaɓa kenan. Ni ba ni da damuwa akan haka. Ni abin da na sani kawai kuɗi na da nake bin ki ki biya ni. Yawwa. Kin sani alfarma na miki. Yawwa, don haka na fasa korar ki, ba za ki bar ta ba. Kina gidan nan in kina da buƙata. Tunda duk inda kika tafi ma na san inda zan kamo ki. Saboda haka ki je ki nemi, kina da wayo da za ki iya fita ki je ki nemi duk inda za ki nemi aiki a cikin gari. Za kuma a ɗauke ki. Yawwa.
Saka min afuwa don Allah.
Ke kin cancanci a miki afuwa?
Insha Allah na ma alƙawari ba zan sake ba.
Wani ba shi ya sake ba kullum rayuwa a ƙarya? Ke kika jiyo?
Wallahi sa na canja.
Ke kika san kin canja, ni ban ga alama ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sa ina kwana?
Lafiya lau.
Na gaji, mun tashi lafiya?
Alhamdulillah. Ya na ganki da jaka? Me ya faru?
Eh, lafiya ƙalau. Zan je wajen neman aiki ne.
Okay. Kin ɗauki shawarar da na baki kenan?
Na ɗauka.
To amma me ya baki ƙwarin gwiwa cewa za ki samu aiki idan kin fita?
Eh, insha Allahu zan samu saboda akwai wanda nake da appointment da shi. Kuma insha Allah ma alƙawari zan samu in wajen ka.
Ah. Ya na ga kuma ba mu kulli a jikin ƙofa?
Eh, na cire.
Saboda?
Eh, saboda ta yi ko zan riga ka dawo.
A ba ni. Ba ni. Ba zai yiwu na bar ki da makulli ki tafi. Fi sabilillahi sai na ina ta jiran ki ba. To zai yi ba.
To sa ta yi ko zan riga ka dawowa.
Ko ma menene gidana ne.
To sa in kuma na riga ka dawowa.
Sai ki jira ni. Haka ya kamata. Ba zai yiwu in dinga dawowa gidan na zuwa na jira ki ba. Ba ni kulli.
Sorry sir.
Sorry for what? Bani kuɗi na bani bani bani. In kin shiga ki tafi, ni ma fita zan yi. Yawwa, in kin ki ja min ƙofa, kin san dai baki saki min ƙofa a buɗe ba ko? Yawwa, gidana ne. Fine. So ni zan fita. Ki tafi.
Amma Khalid, me yasa zaka hana ta albashi?
Ta yaya ba zan hana ta albashi ba? Abubuwan da ta ci suna da matuƙar yawa. Ko da zan bata albashinta na shekara ɗaya ba zai iya biyan bashin ɓarnar da ta yi min ba wannan yarinyar.
Haka ne. To amma ni ina ganin tun da abin ya zo da haka, me zai hana ka sallame ta ta tafi ta sha'aninta?
Gaskiya da na yi tunanin sallame ta ni kaina. To amma idan na tuna wulaƙancin da ta min, kawai shi sa na ga gwara na ajiye ta a gidan nan, ni ma na rama sai na san matsayinta.
Wato fansa kake ɗauka ke.
Ƙwarai kuwa.
Amma fa ni ina mamaki Khalid. Kamar ba kai ba.
Ban fahimta ba.
Bai mana. Yarinyar nan ka manta irin yadda lokaci ɗaya ta ɗauki hankalinka ka kamu da santa har ka rinƙa bibiya kana ta sagarabto a kanta, amma yau kai ne kake rufe ido kake iya mata irin wannan abu. Anya.
To amma idan na tuna wulaƙancin da ta min, kawai shi sa na ga gwara na ajiye ta a gidan nan, ni ma na rama sai na san matsayinta.
Anya kuwa ba fa a canza tuwo suna.
Ban gane ba.
Ina jin to in ta tsami dai masu.
Ko fa matsalar ku kenan, kai fa likita ne ba wai abin gaba ballantana ka ce ka san wani abu daban. Eh, kai aikinka na likitanci shi ka sani, waɗannan kuma masu philosophy ake cewa kowa su kuma layin su daban. A to ai gaskiya ne.
Amma dai wanda abin ka Khalid, ai banza ba ta kai zomo kasuwa.
Malam, mun gama shan shayin nan mu fita kaji.
Queen, Queen.
Kana da matsala fa.
Khalid na Queen. King na Queen.
A'a, kai ba fa wannan magana fa.
Ya kika zo na mutane bakin ƙofa? Ya kika zo na mutane kika miƙe ƙafa, kin san za a iya zuwa wuce.
Sana da ne tun ɗazu wallahi na gaji. Ga kuma sauro, ga kuma yunwa nake ji.
Ban gane me kike gaya min ba. Me ruwa na to? Can inda kika je neman aiki ba su baki abinci ba?
Sa na ganin a gida ne shi yasa.
Gidan wa?
A'a, sa gidanka ne.
To kuna wani magana wani gida ne? Ke da kika tafi neman aiki? Nan ɗin ba abin da kika ga dama kike ba. Sannan kawai yanzu ki zo ki ce wani wai sauro kaza. Idan cizon ki ba me ruwa na ne? Me ne? Sorry for what? Kin gama gararin ki kin je kin dawo. Sannan ki je ki riƙa cin wani a haka kike so in riƙa baki kuɗi na ko? Gashi ke ma sai yanzu kika dawo da dare. Me haka ne wai? Ture ne zaki shiga?
Wallahi kaga na shigo na wuce kicin. Har zan ɗaura girki kuma na manta ban tambaye ka me zan dafa maka ba.
Kin je kin ƙari gararin ki a gari. Daga dawowa za a shiga kicin ɗina ko? A je a dafa abinci a cinye min girki. Aikin kenan?
To sa na ga yanzu ka dane ne ma kuma yanzu na da na san ba abin da ka ci.
Ba na buƙata, I'm okay.
Da gaske?
Ƙarya ne kenan. Ƙarya nake kenan da nace miki I'm okay. Ki dinga iya bakin ki.
Haba sa.
Me kuma?
Ya za ka tafi baka tambaye ni ya aka yi ba, ko na samu aikin ko ban samu ba.
Me da ne da samun aikin ki ko rashin sa? Kuma daga dukkan alamu ki samu ba. Kin je kin ƙari gararin ki kin dawo. Wai da kike aiki?
Sa na samu aikin.
Kin samu. Waye da kike aiki? A ina kika samu aiki?
Gadin wani shago ne.
Supermarket?
To sa inda supermarket ne ma ai zan cin ƙoshi. Wallahi sai an ka gani gadin wani shago ne ɗan ƙararrami shi zan dinga gadi. Sannan albashi ma sun ce wai 7,000.
To ai shi ya fi dacewa da ke. Ke dama yanzu da kike aiki. Ai masu gaskiya da amana su ake ɗauka aiki. Ke ba zai ɗauke ki saki a kan dukiya ki je ki cinye mutane abin da suka baki. Ha, wannan shine daidai da ke.
Sa na canja fa. Kuma sa kai ka ce mun je in nemo kuɗin da zan zo na biya ka. Kai? To mutumin nan ba shi ne da yake sona ba. Yanzu ga baki ɗaya ya tsane ni. To me ya canja a jikina ne ko wani abin ne? Ba abin da ya canja ni ɗin ce. Kai. Kai ina yunwa nake ji gwara in je in dafa abin da zan ci. Sorry, sir.
Sorry for what? Kar ki ƙara ce min sorry. Dole mana ki riƙa ce min sorry sorry sorry. Ji uban tuwon da kike ba mamaki. Kin malmala uwar malmala.
Kina ta zubawa ga naman kaji. Ha. Yanzu ni abin da yake ban mamaki, wai mace ce take zuba uwar wannan lomar. Ni abin kunya ma a ce wai ni ne wai da na zo nake son ki. Ai ba sa kake zuba uwar loma ba.
Sa gashi yanzu ka sani.
Yi min shiru.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yaƙi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tun ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 ɗan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna godewa Allah da yake ba mu gagarumin nasara a wannan cibiya tamu mai albarka, ta yadda muke ba da sahihin magani ake sha ake yabawa ake warkewa, musamman abin da ya shafi lalura na sanyi ɓangaren mata. Ma'ana wanda zaka ga mace, ma'ana tana fitar da farin ruwa ko zafin fitsari ko yawan fitsari ko abin da ya shafi tsatsagewa, ma'ana gaban ta ya dinga tsatsagewa, ko abin da ya shafi gaban zaka ga yana yin ƙuraje ko ƙaiƙayin matse-matsi. Wata ma zaka ga mijinta idan suna mu'amala ta aure tana abin da ya shafi jin zafi ko gaban ya dinga wari, ko in tana al'ada cikinta na ciwo ko mararta na ciwo. To da izinin Allah muna da sahihin magani da muke bayarwa akan wannan masail.
Ina masu fama da matsala ta
Masturbation, istimna'i.
Wato shine mutum ya biya wa kansa da kansa buƙata.
Wannan ba ƙaramin babban matsala ba ce da yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halittarka su samu matsala. Ta yadda mutum ko da ya je asibiti za a iya cewa ba zai iya samun rabo ba. Ko abin da ya shafi low sperm, ma'ana ƙarancin mani. Hakanan wani zaka ga jijiyoyin al'auransa sukan samu matsala ta yadda mutum zaka ga ko da ya yi aure ba zai iya gamsar da iyalinsa ba.
In Allah ya yarda, idan ka zo ka sadu da mu, Allah Ubangiji zai sa ka samu maganin da zai warkar maka da wannan cututtukan naka.
Hakanan ina wanda yake fama da masail na toilet infection, gonorrhea.
Ciwon sanyi irin wanda yake janyo ƙanƙancewar gaba.
Irin fitar da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari ko abin da ya shafi sur'atul inzal, ma'ana quick ejaculation, saurin inzali. Wani yana zuwa zai yi inzali baya wuce minti 1 2 yayi inzali. To da izinin Allah muna ba da magani akan wannan lalura. Ina kuma wanda yake fama da masail na
hepatitis A, B da kuma C.
Ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah muna ba da magani cikin kwana 30 kacal ake rabuwa da ciwon hanta. Ina kuma wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwon hawan jini ko ciwon diabetes. Ok, shi ma muna ba da maganinsa. Ina kuma wanda yake fama da masail na ciwon ulcer ko abin da ya shafi basir, basir mai tsiro mai kumburar da ciki, ko basir wanda yake fitar da jini, ko abin da ya shafi na typhoid, malaria, ko abin da ya shafi masail na ciwon koda, ko abin da ya shafi ciwon zuciya, shi ma muna ba da maganinsa.
Ina masu fama da matsala irin ta firgita ko tsorata, ko ka ji dannau ya danne ka, ko kuma mace ta ji tana saduwa da wani mutum daban.
Shi ma muna ba da maganinsa. Ko an maka sihiri, shi ma muna warwarar da shi da izinin Allah. Idan ka turo da kuɗinka cikin amana, za mu tura maka da maganinka cikin amana. Sannan muna sanar da 'yan uwa mazauna ƙasar Abirkos, ma'ana Kwadebuwa.
Abuja. Ranar 1 ga watan 9 na wannan shekarar da muke ciki, Dr. Musa yana nan zuwa Abuja.
Inda zai yi kwanaki 14 yana ganawa da marasa lafiya.
Bacin mun kammala ba da magunguna, za mu buɗe branch a Abidjan. Insha Allahu. Muna da babbar cibiyar mu a ƙasar Nijar, garin Maradi, unguwar Tebur. Insha Allahu za a samu cibiyar mu ta Darul Waraka. Sannan muna da branch a garin Libya. Idan ka dawo gida Najeriya, muna da babbar cibiyar mu a garin Gombe. Idan ka zo ka garwal ƙofar gidan Dakaci. Haka nan muna da branch ɗinmu a garin Kano. Idan ka zo ɗan daga firamare Ibrahimawa Plaza, muna da branch ɗinmu a garin Kano.